In dai yaranmu ne da muke tare su a cikin gate ɗin nan, da wahala su fasaha, sai dai gyaran Allah. Ai to kuma in ka haife su ka zuba su cikin Muciya ko Tudun Jukun nan, kuma za su haɗu da 'yan iska, akwai ghetto. Shine matsalar. In ka shiga ghetto, to ka fada, shikenan. Wannan shedan ya jefa ka, wancan ya cafe, wancan ya gama da kai, wancan ya ce yanzu zai fara aiki a kanka. Matsalolin ghetto kenan. To matsalar GRA kuma, sai ka ga yaron baya iya resisting wahala. Ana ɗauke ruwa sai ga ya fara haki, zai mutu, zai mutu, wallahi sai mutu. Ba yanzu da zai ga ya zauna, don bai da fasaha, bai sanya ake yi ba. Amma wanda aka haifa Tudun Jukun, Muciya ce, Kaji, Daurawa, da zaran ba ruwa ko ya sanya za a yi. In ba abinci ya sanya za a yi. In ashana ta bata ya sanya za a yi. In ka je GRA ka auro ta kuwa, gas yana karewa sai ka ga ta yi zamanta, ta ce gas ya kare. To ya baki da kananzir ba? Sai ta ce to gas ba da gas ake yi ba. Ba ta san solution ba. Galibi shine wallahi mutane shi yasa ka natsu. Kaga yar gidan professor zaka aura, kaga yar gidan commissioner zaka aura, yar gidan minista zaka aura, ya za a cika muku daki da kaya? In matsala ta faru ba ta da solution. Ina gaya muku wannan gaskiya. Ko inda aka haife ka, kamar yadda suke cewa.